Sanda. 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 Hey! Sanda. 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 Hey! Sanda.
To mu zauna kawai mu ci abincin mu a nan.
Akan me? Me yasa kike ta faman gara mu ne, kike ta faman juya mu suka ci wata masa? Da Allah Hajjiya, tashi mu ɗibi wannan kayan mu tafi. Haba da Allah.
Babu abin da ya faru. Ko kin ga wani abu ya faru ne? Tashi mu tafi. Kin gani ban gaya mishi komai ba. Kar ya zargin wani abu, ki tashi mu tafi.
Allah ka ƙara sauri. Sai tafiya kake kuwa annan. Malam, Allah kai sauri. Shiga nan kwanan. Shiga nan lokacin lallaye. Ranar ina zuwa.
A'a. Ya haka, ina kuma zaki je da mu?
Na yi tunanin za ku fara ajiye ni a gida ne sai ku wuce.
Kinga, da Allah rai na ɓace ki. Ki je ki ajiye mu a gida.
To ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri idan ni na ɓata maka rai.
Yawwa, yayi nan, yayi nan, yayi nan. Ka kai min gyara. Na gode, Allah ya kiyaye.
Soja birgiman hankaka, soja marmari daga nesa.
Babban yaya.
Ga kin mana, buɗe mana gidan.
Okay. Ah, Mami International. Ki komai ba komai. Ah, Anta Amarya. Anta Amarya, ga naki. Saya mu buɗe.
Soja mazan fama.
Ranka ya daɗe.
Soja birgiman hankaka.
Babban yaya ke.
Soja ga wuta ga harbi. Ga kuma yaƙi.
Mu shiga ciki?
To mu wuce ciki mana.
Mas. Jiki an mici. Jiki bara bara ne magana dai. Hello? Eh, ah. Yanzu nan na da daga makaranta, kwai zuwa gida zan. Eh, ya kin gane ina tare da gidansu na kaita.
Ina yini?
Lafiya lau, Hajiya Amira. Ya makaranta?
Lafiya lau, sannu da zuwa.
Dama duk soyayyar da nake nuna miki da ƙaunar da nake nuna miki, kika ki aminta da soyayya ta dama saboda wannan abin ne.
Sanda bugun numfashi na ne. Farin ciki na yana gudana ne idan ina tare da shi. Kawai kada ka sake faɗa wata mummunan magana idan ina tare da shi.
Sanda. Bare gida. Za mu yi waya.
Kai, kai ƙaramin ɗan duniya, na fi ka kuɗi, na fi ka asali, na fi ka gata, na fi ka komai. Saboda haka ni ne kuma zan auri Amira.
Na fi ka jagaliya, na fi ka taurin kai, na fi ka aikata duk wani abu da na ambata zan aikata. Kada ka fusata ni nuna maka wani ɓangare daga ciki.
Sanda.
A'a. Malam Umar Sanda, ka ce tare kuke da mutumiya.
Hajiya Anti, ni na kate yanzu zan
Abbas, daman ka san Umar Sanda ne?
Na san shi ai, mutumi na ne ai.
Ya mun sani.
Yayi. Eh, ba ni kiɗin mota. Da Allah kai sauri, in kun gama ka ƙaraso. Ka san yayanka yana ta waya, ka san shi da damu.
Ga nan za mu gama tattaunawa ne kawai.
Ka gaida gida.
Damuwarka ba ta wuce abinci ba da kayan zuƙe-zuƙe. Ni zan auri Amira. In dai dan wannan ne, zan dinga shayar da kai har sai kaji sun fita daga kanka.
Sa'ar ka ɗaya, akwai alƙawari a kaina na cewa na daina duk waɗannan abubuwan. Ba daban haka ba, da ta na ka daɗe da cin kasuwar sama da ta ƙasa. Da ta na kanka ya daɗe da shafar ƙasa. Idan tsautsayi ko kuskure ya sake tura ka, ka sake min irin wannan abun, zan manta da duk wani alƙawarin da na yi.
Na rantse da Ubangijin da ya halicci Annabi Muhammadu, idan ka sake tarata da irin wannan maganar, sai na baka mamaki.
Sanda. Sanda.
To ya Maidugurin?
Maiduguri ko dai jeji babban yaya. Tsakanin mu da Maiduguri da cikin jejin da muke wajen, is it wajen 15 kilometers shine tsakanin mu.
Gaskiya ne.
Duba ba gani, sallah da boot da uniform ɗinka za ka yi, ga rifle ɗinka gefe, za ka yi sallah. Wani time ɗin ma ga lokacin sallah yayi, baka san ma lokaci yayi ba.
Don haka ni fa na ga ka bar gemu, na ce a'a, ko kuma limanci aka baka ka riƙa jin su sallah ne.
Babba yaya, mai yankan farce babu a wajen, ba inda za ka gan shi, barantana mai aski da zai gyara mana wannan. To mu ai dama an riga an yi mu ne kawai muna ciki, mun je mun rantse, mun karɓa saƙon komai da komai, muna cikin jeji, ko kuma kuna cikin gari.
Ai gidanku gidan maza ne.
Ai kyan maza dama a san sa a jeji.
Ni fa so da yawa nakan kira wayanka. In kira in ji switch off, in ji a'a no network ne, na rasa abin da yake samu. Na iya kiran ka bana samun ka.
Ai bari babban yaya. Da wani lokaci idan ka ga na same ka a waya na gaishe ka. To tsakanin kuma daga again, tsakanin daga cikin jejin da muke da dutsen da za ka je ka samu ɗan sabis ɗin da za ka buga waya, shi kuma ya kai wajen 5 kilometers. Saboda nisan cikin jejin tsakaninmu da met.
Lalle soja gidan maza.
Wallahi baya, duk abin da ka ji ana faɗa ɗin nan, wanda suke cikin gari, suke cikin garin Maiduguri, alhamdulillah, masha Allah, dama mu burin mu kenan su samu kwanciyar hankali. Mu kuma muna can bakin dagan muna wutar, muna tsare lafiyarsu, su kuma su samu su yi bacci cikin kwanciyar hankali.
To barka da zuwa. Yanzu bismillah kuma shiga daga ciki.
Mommy International.
Abbas Soja.
Eh, Anta Amarya.
Ngo. Karbi.
Kaga mata ko? Kansu kawai suka sani.
Tun ɗazu na ce mai ga ruwa ya ɗauka ya sha. Na ba shi ai.
Ruwa.
Wai kai ruwan zaka sha?
Kare babban ya zuba ido ka gani mana.
To, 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 to.
Hukuncin Allah.
A'a. To ya baka sha yogurt ɗin ba?
Babba yaya, me kake ci na baka na zuba? Kai dai kwantar da hankalinka ga aiki ya cika. Abinka da maza.
Gorar yogurt ɗin za ka ɗauka duka?
Yaushe rabon da in sadu da wannan?
Haka ne, an daɗe ba a haɗu ba.
I love Rufaida.
Gaskiya ne, ka nuna musu. Kaga kai ma da a ce kana da iyalan, ai da kana dawowa irin abin da za ka tarar an shirya maka kenan.
Ga dai Mami International dai. Mami International, ko da ke za mu haɗu ne mu rufa wa junan mu asiri.
Kai kai, rufa ma kanka asiri. Can ka je ka nemi matar da za ka aura, don nan ina da miji. Ka bi a hankali ma don kar ya ji ka, yana kusa.
Don Allah ka zo mu tafi, ina ka tsaya ne?
Aisha, ki fahimci halin da nake ciki mana. Ni fa ba ƙaramin yaro ba ne, kuma babu wanda ya fi ni son mahaifiyata. Wani muhimmin abu ne ya tsare ni, shi isa kika ga haka.
Wannan wani irin abu ne wanda ya fi lafiyan Ammi?
Don Allah, ki tafi ki je ku ɗauki Ammi ku kai ta asibiti. Zan zo in same ki. Ki yi abin da ya dace. Don Allah.
Gaskiya ni na gaji da jiran wannan mutumin. Haba da Allah da Annabi. Mutane ba su san darajar ɗan adam ba, kawai mutum ya zauna ya zauna ya ta jiran ku. Haba, ai ba zai yiwu ba.
Na ji kamar ana buga ƙofa fa.
Ko?
Eh.
To bari mu je na gani wane ne.
A'a, bari tsaya in ji.
Haba da Allah. Mutane ba su san darajar mutum ba, kawai sai su zo su ajiye mutum a waje.
Wa kake nema?
Eh? A ba kai ba ne ba, ranka daɗe. Akwai wanda na kawo tun ɗazu, na daɗe ina jiransa bai fito ba.
Anya nan gidan ne kuwa?
A nan ne, nan na kawo shi. Amma bari in jira shi, ba damuwa, zan jira shi har ya fito.
Dan Allah tsaya, wai me yake faruwa ne?
Wani mai adaidaita sahu ne wai ya ɗauko ni ya kawo shi. Waye hawa adaidaita sahu yanzu? Waye ya sauka ya shiga gidan nan yanzu?
Kaga, shiga ciki ka barin da shi, kar ka firgita shi ko ka tsorata shi.
Sanda. Sanda.
Ami, Ami, Ami amarya.
Gaskiya dai ya kamata ka fito da mata saboda ni maka aure.
Ni ba gaggawa nake yi ba. Zan iya jiran ki. Amira, mene miki da za ki saka min da haka? Amma kin san ina son ki ko Amira? Na ɗauka na fi kowa sa'a Amira. Ina tunanin Allah ya kawar min da Sanda da Anwar. Ashe dama akwai wata guguwa da ta kuma ta tafi da ni. Amira, dan Allah ki taimaka min ki so ni Amira.
Ban iya taimakon kaina ba, ta yaya zan iya taimakon wani? Ban taɓa kallon sa a matsayin wanda zan yi rayuwa aure da shi ba. Amma kalli yadda Allah ya yi da rayuwata.
Ki taimake ni, ki ceci labarin soyayya Amira, kar ta fa iska. Wallahi in dai kika auri yayana Amira, wallahi mutuwa zan yi Amira. In ban mutu ba soyayya ta za ta mutu ko labarin ta zai wuce. Ba zan ƙara kallon wata mace da sunan soyayya ba, ba ni ba mace. Ajiye a ranki, idan ba ke ba, ba wacce zan aura a duniya.
Akwai abin da yake damun ki. Domin ni na san ba haka kike ba.
Ni ma na rasa me yake damuna. Yau ɗin gaba ɗaya jina nake wani iri.
Ni na san abin da yake damun ki, kuma zan miki maganin shi.
Allah ya sa za ki iya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya? Me ke faruwa?
Wallahi jikin nata ne ya sake rikicewa. Dole sai mun je asibiti.
Wai ina yaya ne yake? Ba kun yi waya da shi ba?
Muna tare da shi yanzu, aka kira shi ya je karɓo sako, amma yanzu zai dawo. Yanzu abin da za a yi, ku riƙa ta dan Allah mu tafi a sata a daidaita. Yauwa, dan Allah ku fara yin gaba da ita. Ni zan shiga cikin in je in ajiye kayan nan, zan biyo ku daga baya. Dan Allah da Annabi Asiya, ku kula da Ammi sosai dan Allah. Ina nan zuwa yanzun nan. Zan zo yanzu.
Sai kin zo.
Yayi lafiya kuwa? Me yake faruwa?
Lafiya ƙalau Asiya, me kika gani?
Ka ƙi zuwa kusa da Ami a lokacin da tafi buƙatan ka. Sunanka aka ambata, amma Ami sai ta motsa. In ba za ka zo don kowa ba, ka zo don Ami. Don Allah ka zo ka ganta ko ta samu sanyi a ranta.
Zai faru yanzu sai dai ya faru, amma sai na tafi gurin Ammi.
An sha fama.
Habba. Ke dai.
Kai. Me kake yi a cikin gidana?
Saurayi ne ya biyo matarsa mata aure har gidan mijinta domin ya jaddada soyayyar shi.
Kai, da ba baka mutu ba? Ba su kashe ka ba? To lallai yanzu za ka mutu.
Ai tun da kaga na fito ban mutu ba, kai ka san ba zan mutu yanzu ba, kuma kai ba ka isa ka kashe ni ba.
Wayo!
Kamarudi ne fa kwana biyu ba kanta. Ƙarya ne fa. Kwana biyu nan hanyar Suleja na ga an buɗe wajen irin wasan nan da muke zuwa mu kori mutane mu cika buhu da waya.
Wajen event center mu je?
Eh.
Allah biyar biyar suke liƙa, ni na daina irin
Ai mai gida, ba irin event sannan da ka saba gani ba ne fa. Wayan nan da akwai gogi, amma da matsalar yake wajen akwai tsaro. Wallahi ba za mu iya cika komai ba.
Bayan dai mai gida da Marudi yana nan, duk wani tsaro sunansa sori.
Kai.
To wallahi suna da tarin ma'aikata mai gida, ba za mu iya shiga ba.
Wallahi duk tsaron su sai mun cika buhu.
Mu ba ma'aikata.
Mu ma gaya mana aiki agogo.
Zo mu tafi kai.
Wallahi sai mun je sun mu zuba. Lafiya Lamarudu.
Kai. Nan gurin shigarsa sai da hikima.
Alabu gashi nan sai mun ci waya.
To sai ya cika wallahi. Ah, jimi na bakka da aiki.
Ba a shiga nan sai da pass.
Ya mu da bikin yan uwanmu da wanda zai raina mana hankali ne.
Da pass ake shiga nan.
Ka bikin yabba ba abokin mace.
Oga, wannan buhun ma na mine ne?
Wannan buhun na zuba ta ƙauye ne da kuma robobi abubuwa yara yan gwangwan.
Da pass ne kawai ake shiga wurin nan.
Kai.
In ba pass za ku juya ku koma.
A ga na ga cewa ba ka fahimta, kalla nan. Ina shi. Wallahi.
Saba zuwa mai yabo karnuka.
Kai, cika shi, cika shi. Bai ƙura ba.
Ya aka yi ne mai gida?
Ma'aikata ne dodo dodo a ciki wallahi tallahi. Ciki gurin akwai tsaro, ba zai shigo ba.
Kai.
Mu canza alola kan sa an kare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Dadi Hikima Inkiya Abale Ojo Sanda mai dabba. Wato ina farin cikin gabatar muku da wannan sabon event center din mai suna AB Gamji.
AB Gamji Event Center guri ne da za ku iya gudanar da dukkanin wani nau'in taro cikin nutsuwa da kwanciyar hankali sakamakon tsaron da muka tanadar muku. Adres ɗinmu shine Kwamba da ke garin Suleja, hanyar Minna, Niger State.
Ga kuma nambobin waya ga masu booking in na ku same mu.
'Yan Kano ko muna nan a birnin ku. Can a Sharaɗa Phase 1 muke jin ku. Mun yaba wa Kanawa da batsar ku. Wai Kanawa tuni sun haye tarko. Babu shakka Alhikima Medicine na ƙaunar Kano. Maganin mu na Alhikima Medicine sun karɓa sun gwada. Alhikima Medicine cibiyar haɗa magunguna sun zagaye birni ƙauyuka sun karɓi cikin
Cikin birnin Kano muna nan a Sharaɗa Phase 1. A nan Alhikima ta yada sansanin magungunanta domin taimakawa Kanawa da magungunan irin cututtukan da ke damunsu.
Wannan haka yake, cibiyar Alhikima a cikin garin Kano ta samu guri ta zauna kuma ta yi zama insha Allahu na dindindin, domin ayyukanmu ayyuka ne wanda muka shirya kafin mu fara su, kuma muka fara su da izinin Allah. Al'ummar birnin Kano, kamar yadda kuka sani, Alhikima cibiya ce ta ba da magunguna akan larurorin da suke damun al'umma. A A daidai wannan lokaci mun yi sabon kirkire-kirkire da kuma sabon tsare-tsare na kawo muku magungunan da suka dace da larurarku. Al'ummar faɗin duniya, ana neman Alhikima ne ta wannan lambobi a duk inda kake a duniya. Mu kuma muna iya aika maka magani duk inda kake buƙata da izinin Allah. Muna godiya gare ku al'umma.
Alhikima cibiyar magunguna, zance ake ta zagaye.
Umma, Umma, Umma. Sauri je ki kira likita. Umma, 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 da Allah ki buɗe ido, Umma. Dan gyara, please.
Ku ɗan je waje ko? Please. Kira yaran nata.
Duk me ya faru?
Me ya faru da Umma?
Ku kwantar da hankalinku. Duk mun yi iya ƙoƙarinmu a kan mu ga mun ceto rayuwarta. Kun san dukkan mai rai mamaci ne. Mahaifiyarku Allah ya amshi abin shi. Ku mata fuska.
Ya haƙuri, it's okay. It's okay. Kin ga, kira mun Sanda a waya.
Sanda. Sanda. Sanda.
Sau da yawa za mu nace wa abu, mu ƙaunace shi, mu fifita shi sama da komai, amma abin nan ba alheri ba ne a gare mu, zai kai mu ga halaka. Shi ya sa a ko da yaushe mu dinga neman zaɓin Allah da kuma yin shawara da tambayar magabata a yayin aiwatar da wasu abubuwan na rayuwarmu, musamman ma abin da ya shafi mu'amalarmu ta yau da kullum. Babana.
Kin yi gaskiya, Ammi. Ki yafe min, ban ji maganar ki ba. Ga yacce na kasance yanzu. Ga yacce na kasance yanzu. Daga yau ba zan sake aikata kuskure irin wannan ba.
Hello Aisha.
Sanda, Sanda, Allah ya ma Amira rasuwa. Ta rasu tana faɗin sunanka, Sanda.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai!
Sanda?
Me ya kawo ka cikin gidana?
Babu abin da na yi a gidanka. Mahaifiyata ce ta rasu, kuma duk duniyan nan babu wanda ya isa ya dakatar da ni da barin gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ta rasu?
Dakata, dakata. Ina zuwa.
Sanda. Sanda.
Ajiya, ki tashi ki bar mu gidana. Dan ɗa bai fi ɗa ba. Ɗan ke kashe mun ɗa. Har ma ki zo ki ce wai za ki zo gidana kina ban haƙuri? A kan me za ki ban haƙuri?
Alhaji, don Allah don Annabi ka dubi maraicinmu. Ka duba halin da zan shiga idan ka kashe yaron nan in na rasa shi. Wallahi shi kaɗai ne da ni Alhaji, ka taimake ni don girman Allah ka yi haƙuri.
Maraicin banza, maraicin wofi. Barin gaya miki magana ki ji. Wallahi ko zan yi yawo babu takalmi a ƙafata, abinda ɗanki ya shuka wallahi sai ya girbe shi. Ba ku san ni ba ne. Inda kun san ni da ba za ki iya zuwa gidan nan ba, na rantse da Asamadu.
Shi kaɗai ne da ni, don girman Allah ka yi haƙuri, don Allah don Annabi ka yi haƙuri Alhaji.
Ki ji wannan matan fa, wai haƙuri take ban. Kar ki ban haƙuri don ni ban san shi ba. Wallahi ko za ki yi kukan jini, jini ya fita. Wallahi abinda ɗana ya tafi sai ɗanki ya tafi. Inda ya tafi sai ya tafi wallahi.
Kai haƙuri baba. Shi kaɗai ne namiji, shi kaɗai ke taimakon mu.
Ki tafi can ki je ki nemi ubanki, ni ubanki ne. Ga ɗana can kun kashe shi. Taimakon ku, ni kin san abin da ɗana zai zama a duniya. Ka ji sha sha sha. Ki ji ba? Wai shi kaɗai ne namiji. Idan shi namiji ne, itinkare ni mana. In ya kashe ni ba shi kenan ba. Ajiya babba, wallahi mutukar ina numfashi, ina raye ina numfashi, wallahi sai sanda ya mutu. Idan matan nan bata bar gidana ba, idan matan nan bata bar gidana ba, idan matan nan, idan wannan matan bata bar.
Kun ga? Gwara tun wuri ku bar gidan nan. Domin idan kuka bari Alhaji ya dawo ya same ku, gaskiya za a yi bi babu.
Suna ina? Suna ina? Ina suka tafi? Ke kika ce su tafi ko? Ke kika sa suka fita ko? Hajiya babba, ashe ba kya kishin ɗanki, ashe ba kya kallon abin da kika haifa. Kin fi son ƴaƴan wasu banzaye akan ƴaƴanki, akan ƴaƴanki. Ban san haka kika lalace ba. Ban san haka kika lalace ba.
Dadin Anwar, zo ka zauna. Ka zo ka zauna na ce.
Haba Hajiya babba.
Ajiye bindigar.
Ah. Ah.
Kwantar da hankalinka, ka san me yasa na ce su tafi? Saboda na san halinka.
Na san me ka tafi zuwa kai ka ɗauko bindiga ka zo duka zuciya ta ɗebe ka ka harbe su da uwar da 'yar. Ba zan iya jure rashin kuku biyu ba. An kashe Anwar. Kai kuma ka kashe su, hukuma ba za ta bar ka ba. Da wanne zan je?
Wallahi da na kashe uwarsa, na kashe yarinyar da suka zo da ita, sannan in fita in sa yara su kashe yaron. Na fi son su kashe shi a idona, su wulaƙanta min shi in gani kamar inda nake kwanciya bacci nake tuna ɗana da na yau.
Ya isa, ba zan iya ɗaukar rashin kuku biyu ba.
Allah ku ce min bata rasu ba. Ammi! Ba face na Aisha. Na kasa kasancewa tare da ku a lokacin da kuka fi buƙata ta. Na ɓata muku rai a lokacin da ya kamata a ce kun samu ƙwarin gwiwa daga gare ni. Na kasance mutum mara sa'a wanda mahaifiyarsa ta tafi da ɓacin ransa.
A'a Sanda. Ami bata mutu da ɓacin ranka ba. Sai ma albarka da take ta sa maka. Asiya, me ke damunki?
Sanda ya zama marar amfani a gare mu. Mun kasa samun taimakonsa a lokacin da muke buƙata. Allah wadaran Sanda.
Haba Asiya, haba. Bai kamata ki faɗi wannan magana akan Sanda ba. Sanda yana zuwa gare ni duk lokacin da na buƙaci ganin shi. Sannan kuma duk inda yake hankalin shi yana wajenmu. Yana da buƙatar ya zo inda muke. Sai dai tun da kika ga haka akwai abin da ya hana Sanda zuwa wurinmu. Kuma abin da ya hana shi zuwa ba mai daɗi ba ne Asiya. Ina wa Sanda addu'a. Allah Ubangiji ya shiga lamarin shi. Allah ya dafa mishi. Allah ya tsare shi daga dukkan sharrin masu sharri. Allah Ubangiji ya sa ya yi kyakkyawan ƙarshe. Ki taya shi addu'a. Duk inda yake akwai abin da yake faruwa da shi mara kyau.
Allah ya baki lafiya.
Sanda, ka tashi ka fita ka je ka nemo mota kai ta gida ja mata sutura. Ku yi haƙuri ko?
Ok, ajali kowa ya shirya? To gani nan, ni ma na shirya ɗin fitowa kawai zan yi.
Alhaji, ina so ka yi haƙuri ka rabu da waccan maganar. Anwar ya kasance yaro mai yawan janyo magana. Sangartacce wanda da rashin kulawarka shi ya haifar da abin da ya zama a yau. Alhaji, Anwar ya saka iyayen yara da yawa kuka. Ya saka samari da 'yan mata baƙin ciki mara misaltuwa. Alhaji, ya kamata ka gane cewa wannan abin da ya same shi kamar wani abu ne da ya kama da kankarar zunubi akan abubuwan da ya aikata. Alhaji, ka ƙyale maganan nan tunda har ya rataya a wuyan waɗanda suka kashe shi. Dan Allah ka janye maganan nan a ce ta wuce dan
Ta hajiya babba! Ni kike kallo kike gaya min magana irin wannan akan ɗana, akan ɗana! Ba daban wani abu da nake dubawa ba da na sa gatari na, na sare igiyar aurenki a yau. Akwai abin da nake dubawa tsakanina da ni da ke, amma ba daban haka ba Da yau ba za ki kare min irin wannan zancen ba. Wallahi akan Anwar, wallahi akan Anwar.
Mai gida, na tabbata da yana ciki. Don manya kwaba manya a rassin ɗin gurin. Yana ciki.
Kar ku saki wani ya bar nan gurin face sai ya fito. Ni kuma zan shiga ciki, zan ga inda yake.
An gama, mai gida.
Amma kar kowa ya bar nan gurin. Kai, kai yaro, kai da kai nake.
Malam, waye kai kake man kiran yara?
Tun da ita hukuma ba za ta iya hukunta ka ba, ta ƙyale ka ka fito, to ni nake da alhakin da zan hukunta ka. In nuna wa duniya cewa ni ina da izinin da zan iya hukunta ka.
Wai waye kai kake ta wani yin?
Ni ne baban Anwar wanda ka kashe. Ina son ɗau fansar ɗana, ka ɗauka ka kashe banza ne. Na saka.
Kar ka sa in aikata laifi na biyu. Na farkon ma da na aikata ban aikata da san raina ba. Sai kuma ya aka yi ka wani biyo ni? Me haɗin ka da ni?
Dole ka tambaye ni haka. Ka manta yayana Aliyu da ka kashe, wanda ya kama ka da matarsa ka je kwartanci?
Ni za ka yi wa ƙazafi? Me haɗa ni da yayanka da zan kashe shi? Yaushe na kashe shi?
Baka isa ba kai wani abu a nan. Ko da fansa ka zo ɗauka, ni nake da hurumin da zan ɗau fansa. Na tanadi mutane irinka, irinsa, sama da guda 100 sun kewaye asibitin nan domin in ɗau fansar ɗana.
Ni kuma ba na so in ɗauki hukunci a hannuna. Ina soja, na ɗauko polis su tafi da shi. Hukuma na jiransa a wajen mota guda da su ɗaukan min shi.
Kai, kai, ina za ka? Ina za ka je?
Dukkaninku kuna da matsala, ku zo ku wani wannan. Duba da bango. Mene muku kuke ta bina tun da safe? Na gane, wancan alhajin ne ya turo ku, a sawata ta zuba. Na rantse kafin ne jana'izar ta sai na kashe kowa daga cikinku.
Kuna ina? Gashi nan ya fito, kada ku bar shi da raye, kada wani ya sake, ku ɗauke shi ku kama shi ku saka shi a cikin motata. Kada wani ya sake ya bar shi ya rayu, idan ya rayu ko.
Halo? PNG, gashi ya fito da bakar riga da dada a kansa.
Sentry close up on Hawa, take one.
Action.
Aisha, ashe baki da mutunci, ni zaki wa cin amana?
God, ya za ki riƙe abu cikin sanyin jiki, ki da ƙarfi da jikinki.
Sentry close up on Hawa, take two.
Action.
Aisha, ashe ni zaki wa cin amana, ki min ƙwacen saurayi?
God.
Na gaya miki yi da jikin ki da zafi, kuma sannan in kin tashi fuskar ki bata ba mu abin da muke so. Za mu zo mu zauna nan ne muna ana jiran ma iya
Scene 3, close up on Hauwa, take 7.
Aisha, ashe ni za ki ci wa amana, ki min ƙwacen saurayi?
Cut. An ƙwace miki saurayi, kina faɗa amma fuskar ki tana dariya. Awa wajen 3 muna nan muna ɓata lokaci. Da an gaya miki ana zuwa ya acting ba ko ba ki da ilimin abin ne?
Director, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san cewa wannan yarinyar bata iya ba.
Kai ka san zaka bata wannan babban role amma baka iya nema mata mafita ba, haba dan small.
Mecece mafita?
Mafita shine kawai ki tafi makarantar Jammaji. Akwai aji da suka buɗe wanda ake koyar da acting, wanda ake kiransa da suna acting class.
Director, ni kaina wallahi ba zan sake karambanin kawo 'yar kowa ba in dai har ba ta da certificate ɗin Jammaji acting class.
Gaskiya ne producer, ko ni kaina da daɗe a cikin masana'antar nan kuma nake burin na zama superstar. Dole ne na shiga Jammaji acting class domin na cika burina.
Tabbas, fim a yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan sana'o'i a duniya.
Gaskiya ne Salim, domin makarantar Jammaji wacce ta buɗe wani ɓangare na koyar da acting wanda ake kira da acting class, makaranta ce wacce za ta koyar da kai acting yadda ya kamata. Kuma idan an koyar da mutum a ɗau certificate mai matuƙar muhimmanci a danka mutum, certificate da duk duniya inda ka je kowace irin industry ce za ta kalle ka a matsayin ƙwararren jarumi ko ƙwararren jaruma.
Masha Allah, kaga yanzu za a rage mutanen da ba su da ilimin abin.
Shi yasa muke farin ciki da samun wannan aji na acting class da yake a Jammaji, domin mu daraktoci idan aka kawo mana jarumi ko jaruma wanda suka shiga wannan aji ba ma shan wahala. Hawa a koma acting class a Jammaji.
Masu son su shiga acting class sai su garzaya ofis ɗin Jammaji Academy da ke Tal'udu Runabout a Kanon Dabo, Nigeria. Ko a kira lambar waya 08067119391, 08067119391.
Sauƙi da sauƙaƙawa na ɗaya daga cikin taken da ake yi wa shahararriyar cibiyar nan ta Alfuad Islamic Research Health Center, cibiyar da ta ƙware take da ƙwararru akan binciken magunguna irin na addinin Islama. Wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center tana magunguna daban-daban wanda suka hada da na ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da kuraje gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Ba nan wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center ta tsaya ba, suna ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari yayin saduwa da iyali, yawan fitar iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon siga da ma hawan jini kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center. Karancin gani da kuma rashin haihuwa, matsalar istibna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda hakan yakan kai ga matsala ta rashin samun haihuwa, matsalar ciwon koda, ciwon anta suna ɗaya daga cikin ayyukan da wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Center take ribawa. Sannan kuma cibiyar take da wakilai a manyan birane da ke arewacin Najeriya kamar Maiduguri birnin Shehu da Kaduna birnin gwamna. Wannan shahararriyar cibiya take da babban ofishinta a cikin garin Kano, Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite da ke nan cikin Kanon Dabo. Ina al'umman Nijar da kewaye, wannan shahararriyar cibiya ta Alfuad Islamic Research Health Center ta shigo a cikin jamhuriyar Nijar, inda take da babban ofishinta a babban birnin jamhuriyar Nijar wato Niamey, inda za ta ringa aika wa dukkanin al'ummar da ke faɗin ƙasar Nijar magunguna a duk inda suke a cikin jamhuriyar Nijar. Cibiyar mun kawo mata domin kula da lafiyar 'ya'ya mata.
Sanda, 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 sanda.